Zai kai shekara 50 ko kuma kusan 50, tunda yana tun 70 na rubuta shi. 1970 zuwa yanzu wajen shekara 51 kenan ko? Ya kai shekara 51. Da farko dai sunana Muhammad Mai Kurna Ahmad. An haife ni a nan garin Kura da shekaru akalla kamar yadda muke kiyasawa kusan shekara 72 kenan. Kuma na tashi a wajen mahaifina, ya tarbiyyantar da ni tarbiyya ta addinin Musulunci a wajensa tun daga alu, ambaki, wauzal na fara karatu. Har ta kai a wannan lokacin akwai sauka da ake da kance ta zuƙu, na yi saukar zuƙu. Sannan daga baya na juyo da tilawa, na tafi Ringim. Da na tafi Ringim na je na zauna wato a wajen wani abokinsa, abokin malam ɗin namu, wanda suka yi karatu tare a gurin gwani Malam Gana, ana cewa da shi Malam Muhammadu Namadi. To shi a wajensa, wajen Malam Namadi, a wannan gurinsa na haɗa karatu na Alƙur'ani a Ringim. Saboda haka sai muka tashi daga wannan gari na Ringim, sai muka tafi zuwa kuma Malam Madori. Shi kuma a nan ya zanto kusan na yi satu na farko. Tun da dama nan ni tun da na haɗa karatu na wajen shi Malam Namadi, na fara satu maimakon gyaran tilawa, amma satu na rinƙa yi. Na yi kamar izifi 2 a gurinsa, shine muka tashi muka tafi Malam Madori. To a Malam Madori wajen wani malami ana cewa da shi Malam Ya'u ɗan Kura. Asalinsa mutumin nan garin ne, a wani ƙauye nan Yarkanya. Nan ne garinsu. To da shi ake cewa da shi kawai Malam Ya'u ɗan Kura. Da wajensa na zauna ne satuna na fari. A maimakon gyaran tilawa kawai satu na shige da shi, ne satu a gurinsa ne sauka, wato kusan ta farko. To sai ya zanto na taho zuwa Kano wajen Malam Isa ɗan Kwandare. To na zauna a gurinsa shekaru wajen 3. Nan na yi sauka ta kai wajen uku a wajensa ko sama da haka. Saboda a gurin akwai jama'a da yawa waɗanda ya zanto suke masu karatun Alƙur'ani. To na zauna a gurinsa, na kuma yin sauka, na kuma yin sauka. Ɓangaren ilimi, Allah ya sa tun kafin fara tafiya tsangaya, wato makaranta tsangaya, shi mahaifina saboda hidime-hidime sun masa yawa, ya dangana ni da wani ƙanansa, ana cewa da shi Malam Abubakar. Ya ce in je wajensa in nemi ilimi na addinin Musulunci. Tun ina abin nan, tun ina gida kafin fara tafiya abin nan. Saboda haka alhamdulillahi na je wajensa, nan muka yi karatuttuka daban-daban, abin da ya shafi ƙawa'idi, ahalari, ishimawi. A zamanin akwai wani littafi da yanzu ma na ga ba a yinsa, ana cewa da shi Badamasi. Wanda a wancan lokacin ane masa kirari da cewar badandamanika banni, ma'ana fahimtarsa tana da wahala. To alhamdulillahi, bayan kuma da muka koma Kano wajen shi yayana, shi ma na ci gaba da karatun ilimi a gurinsa. Tunda shi ma akwai shi wannan babban malami sirikina, Babban malami ne na Ƙadiriya a wannan lokacin. Saboda haka yana karatu, akwai ɗalibai na ɗaukar ilimi a gurinsa da dama. To ni ma ina ɗaukar karatu a gurinsa bayan ina ɗaukar karatu a gurin shi abin nan nawa. To bayan wannan da na je na dawo daga makaranta, na ci gaba da karatun ilimi. Akwai wani malamin ana sha da shi Malam Sani Yunus a nan. To na fa'idantu da shi ƙwarai da gaske, wanda na samu ilimi mai yawa a tattare da shi. Wannan har ya zaburar da ni kan cewar ya kamata kuma abin da ya shafi harkar ilimi musamman na zamani ya kamata in yi ƙoƙari in san shi. Saboda haka sai na ɗauki jaraba a SAS, alhamdulillah sai na ci. Sai na shiga ina HIS a Gwale, na yi shekara 4 a wannan lokacin. Na je na HIS a Gwale, na gama, na sami kyakkyawar sakamako. Ganin na samu wannan kyakkyawan sakamako, sai na cike fom na BUK. Zan je in yi karatun Arabic, Hausa, Islamic Studies. Saboda haka sai na tafi BUK, suka ɗauke ni ne diploma a Hausa da Arabic da Islamic Studies. Nan Allah da ikonsa na yi shekara 3 ina yi, shi ma na fita da kyakkyawan sakamako, sai da na sami credit. Na yi masters nawa a wannan lokacin, na gama shi dai na fara na sami shekara 3 da ina yi. Kammala MA nawa a Islamic Studies. Saboda haka sai na ci gaba da koyarwa a Sa'adatu Rimi, na lecturing akan Islamic Studies. 2008 na bari, na bar lecturing a Sa'adatu Rimi. Saboda haka na dawo gida, ina ci gaba da riƙon makaranta ta tsangayata da kuma makaranta da ta shafi ta ilimi, wanda kuma kusan har yanzu a haka muke. Sannan aƙalla dai na rubuta Alƙur'ani ya kai kamar guda uku, waɗanda kusan har yanzu akwai ɗaya a gurina ina karatu da shi. To wannan shine kamar rihilat nawa. To wannan tsangaya mu ma gadarta muka yi. Kusan su mutan gidanmu nan tsawon lokaci sun kafa wannan tsangaya, aƙalla in ka ce ta yi shekara zai kai 200 ko 300 ko ma sama da haka, ba mamaki. Saboda dai shi kansa mahaifina a kafin ya rasu ya shekara wajen 95. Saboda haka shi ma gadarta yi. Bayan rasuwarsa akwai shi yayana, shi ma ya gaje ta. Bayan mutuwar yayana, ni kuma ni ma na zama nake shugabantarta. To duk wannan lokaci akwai ɗalibai wanda ya zanto a cikin wannan tsangaya tamu suna ta karatun Alƙur'ani mai girma, wanda ya zanto za ka samu ɗaliban a gurare daban-daban. Za ka same su a wannan tun daga wancan lokaci a cikin garin nan za a iya cewa kusan a wancan lokacin babu wata tsangaya da take tara jama'a irin wannan tsangaya tamu. A wannan lokaci za ka samu ɗalibai har ma waɗansu ana turo su a wannan lokaci daga ƙasar Nijar a su zo nan su zo su yi karatun Alƙur'ani. Waɗansu kuma a sassan ƙasar nan, abin da ya shafi kamar ƙasashen Zaria da nan ƙasar su Gwarzo, su abubuwan da ya kewaye mu nan, za ka ga duk ɗalibai suna zuwa a wannan tsangaya.